Kuma wannan yana daga cikin sauƙin da Allah ya wa matalauta. Idan baka da kuɗin da zaka tafi hajji ko umra, bayan sallar asubahi ka zauna a gurin ka yi zikirin Allah har rana ta fito, to Allah zai rubuta maka ladar hajji da umra, in ji manzon Allah. Ba wai hajji kaɗai ba, ka ajire hajjatin wa umra da annabi ya faɗa saboda ma ya kawar da shakka, sai ya ce tammatin tammatin tammatin, hajji cikakke, hajji cikakke, hajji cikakke. So da kar ma kai shakka baka tafi ƙasar Saudiya ba, amma Allah ya rubuta maka ladan hajji da umra. Wannan hikima ce ta Allah, kuma hadisi na ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi hadisi 586, Sahihul Jami'i Sagir hadisin 6222, Sahihu Targhib hadisin 675. Inda aka samu saɓani game da malamai shine dole ka zauna a gurin kar ka tashi, ko kuwa in alwalarka ta ɓaci, misali ladama ya rushe. To kamar al'imam Sa'adi yana cewa tun da kaga ladan da yawa, to kenan akwai doka mai tsanani, don duk abin da ya zama akwai garaɓasa za ka samu akwai inda kuma aka matse. Ba wai haka kawai za ka dinga yawo a masallacin ba. Abinda manzon Allah ya ce ƙa'ada ya zukurullah, ya zauna a gurin yana zikirin Allah, to wannan shi aka fi so, wannan shi aka fi so, karkata shi a wannan gurin ka zauna sai rana ta bullo. Amma da yawa, mafi yawan malaman suna sun ce ba laifi ba ne don ka tashi alwala ta warware, ka je ka sake alwalan ma ka dawo ka zauna, ai da babu gara ba daɗi. Amma dai wanda ya zauna bai tashi ba, babu ko shakka ya fi dacewa da hadisin manzon Allah. To wanda ya zo ta hadisin Abu Umama al-Bahili, ya zo ta hadisin Anas bin Malik. To abin da ake cewa yaushe ne ƙarshensa, yaushe ne ƙarshen? Kaga rana ta bullo,